Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkamu da wannan lokacin, barkaku da sake kasance da mu akan wannan tashar ta telebijin Canal 3 Niger. Lokacin gabatar muku da shirin namu na muhawara da kan zo muku a dukkanin ranakun watan Talata a daidai wannan lokacin. Shirin kuma na tattaunawa ne akan muhimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar, tare kuma da gayyato malamai domin tattaunawa a kan maudu'in. Maudu'inmu na yau kila zai kasu ne zuwa gida biyu. Na farko dai za mu duba waton batun matakin amincewa da ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO na yi na matakan da ƙasashe uku na AES, da Niger, Burkina Faso da Mali suka ɗauka da cewa sun fice daga ƙungiyar, wanda kuma a hukumance a dokokin na ECOWAS zai soma aiki ne a ranar 29 ga watan gobe na sabuwar shekara. Sannan kuma ƙungiyar a zamanta na ranar shekaran jiya Lahadi ta ce kofofinta na buɗe, kuma ta ba da dama ga waɗannan ƙasashen tare da ƙara musu wa'adin watanni 6 na su sake yin nazari akan batun ficewar tasu. Yayin da kuwa a ɗaya ɓangaren ƙasashen guda uku na AES suka fitar da sanarwa, inda a cikin sanarwar ta suka jaddada da kuma cewa bakin alƙalami ya bushe akan matakin da suka ɗauka na ficewa daga ƙungiyar ta ECOWAS. Juyin mulkin ƙasar Nijar da ya gudana a ranar 26 ga watan Yulin shekarar bara, abubuwa da dama sun wakana tsakanin ƙasashe uku na AES da kuma ƙungiyar ta CEDEAO. Ɗaya daga cikin abin da ya fusanta shugabannin waɗannan ƙasashen guda uku hama da al'ummomi, musamman dai na Nijar, shine irin matakai na takunkumai na masu tsanani da ta ƙaƙabawa ƙasar ta Nijar, ciki kuwa har da ikirarin yin amfani da ƙarfin soja domin dawo da hamɓararren shugaban ƙasa Chad Mohamed Bazoum, abin da ya fusata al'ummomin ƙasar ta Nijar da kuma sauran ƙasashe aminai Chad da Mali da Burkina Faso, wanda suka ce a wancan lokacin duk abin da taɓa Nijar tamkar an kai wa waɗannan ƙasashen na Mali da Burkina yaƙi ne. Haka yanzu dai gwagwarmayar bata ƙare ba. Ko yaya su al'ummomi ko kuma su al'ummomi na waɗannan ƙasashen, musamman dai Nijar, suka ji dangance da waton zancen ficewa a ƙungiyar ta CEDEAO, kamar yadda shugabannin suka ce bakin alkalimi ya bushe? Shin akwai goyon bayan haka nan ko kuma a ba da lokaci na watanni 6 ɗin da ƙasar ko ƙungiyar ta ECOWAS ta ce ta ba su shugabannin waɗannan ƙasashen na su nazari? Batun da za mu tattauna kenan, da kuma wani batu shine wani matakai ne kamata a ce an ɗauka don min daƙile waɗanda ke amfani da shafukan sada zumunta ca da réseaux sociaux kenan wajen yaɗa labarai waɗanda ba na gaskiya ba akan abin da ke faruwa, musamman a nan Nijar. Da baya bayan nan shine harin da yau kana a jihar Tillabéri, garin Tera. An ga yadda shafukan sada zumunta suka ɗoɗumi, inda har aka waɗansu suka riƙa ba da alƙaluma waɗanda ba na hukumomi ba akan abin da ya faru a wannan yankin, abin da ya kai ga waɗansu kafofin yaɗa labarai na ƙetare ma suka haɗu da fushi na hukumomin wannan ƙasar. Duka za mu tattauna mu ji ra'ayoyin malamai da muka gayyato a cikin wannan zauren. A dama ta, a hagu kuma su kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Malam Habibullahi Gado, magatakarda na haɗaɗɗiyar ƙungiya ta Senate, kuma ɗaya daga cikin 'yan fafutuka na ƙungiyoyin fararen hula a wannan ƙasar. Habibu, barka da wani lokaci, mun gode da karɓar goron gayyata a cikin wannan shirin. A kusa da shi kuma akwai Malam Ibrahim Bubakar Ibe, shi kuma shine shugaban ƙungiyar matasa ta CGDN, wato ɗaya daga cikin waɗanda ke fafutuka na ganin waton abubuwa sun tabbata da kuma tafiya a cikin wannan ƙasar. Ibe, barka da wani lokaci, mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauna. A haguna, a dama ku masu kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Madan Abdullahi Nafisatu, tana wakiltar ƙungiya ce ta Kwasina, su ma kungiyoyi ne na fararen hula da ke kawo goyon bayan su ga tafiyar wannan mulkin na CNSP. Madan, barka da wani lokaci, mun gode da karɓar goron gayyata a cikin wannan shirin. A kusa da ita kuma akwai Malam Muhammad Nasir, shi kuma yana wakiltar ko kuma shine shugaban haɗin gwiwar ƙungiyoyin fararen hula na wato SP. Nasir, barka da lokaci. Ka zo a makare, ka ce ka kamance. Ba matsala, abubuwa ne sai a hankali. Habibu, da kai zan farawa. Shekaran jiya ECOWAS ko kuma CEDEAO sun yi zaman taro, inda a zaman taron nasu sun ce sun yarda da matakin da hukumomin ƙasar Nijar suka ɗauka da na Burkina da Mali na cewa sun fice daga ƙungiyar, wanda kuma zai fara aiki ne ranar 29 ga watan gobe na Janvier idan Allah ya kai mu. Sannan kuma sun ce kuma sun ƙofa na buɗe, sun ba da wata kafa na wata 6 Ƙasashen su ƙara yin nazari maimakon ficewa kwata-kwata. Ban sani ya ka tari wannan. Kun sha cewa ya zama cikin CEDEAO a yanzu bai da wani amfani.
To, a'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zakari, kan fara da ina gaida mutanen Niger, Canal 3 duka. Daga DG zuwa gardien na bakin ƙofa.
Masha Allah, mun gode.
Kuma ina gaida wanda muna tare yanzu, wanda za su kawo bakin ƙoƙarin su cikin wannan muhawara. Kayan fara kuma ina roƙo Allah mai kowa mai komi, wanda bai roƙo kowa. Sojawanmu suna fagen daga, Allah ya kama musu.
Amin.
Allah ba sa'a bisa munafikai da azzalumai.
Amin.
Wanda suka rige mu gidan gaskiya, Allah ya sa kwanciyar hutawa ne.
Amin, amin.
Kuma wanda suka ji mu, Allah ya kawo musu sauƙi cikin kalilan lokaci.
Amin.
Lalle kowa kamar mu, kowa ya saurari wannan maganan da shekaran jiya mutanen ECOWAS suka yi. Taro suka yi nasu na kansu. In ka dibi cikin taron nan, mahi yawan su ma nasaru ne. Ba ma mutanen shugaban mu ne, yawancin su duk nasaru ne. Abun da ba a yarda wurin ƙasashen su, suna taro na Union Européenne ko na abun nan, ba su sa mutanen mu su ta kyan. Amma su in muna taro sai su gani sun zo da dama. In ka diba duka, kowane lokaci su ne. Mu abun da muke so ku gane da duk abun da suka doka, ba wai maganan su ne na bakin su ba. A'a. Abun da ka yi a fara a faɗe su wannan, kana ji shi cikin bakin RFI ko bakin France 24 ko TV5 sauran. Ina so ku gane da tahiyan nan da muka yi, kamar ina ba ku misalin kadan, duk 'yan Nijar suna sauraren mu. Wannan matsala ka kama wani, amma zan ba ku daidai misali yadda ya kamata ku yi a fahimce na yadda za ku gane me suna yi. Kamar yaro ne aka yi shi bayan shekara guda haka, ka gane? Bayan shekara guda da rabi an aihe shi kyan likita. Sai aka ce yaron nan da aka yi shi ba a yi da aihuwan shi ba. Sai ake uwar yaron nan ya mai da yaron nan wurin da ya hita. Kenan an kawo uwar shi magana, an kawo ma likitan magana, mu da kanmu da mun ta wurin sunan an kawo mun matsala. Kenan abun da ba zai yiwa shine ana so a yi. Shine me? Da suka yi maganan nan, mu da muka yi magana, muka ce wanda ya yarda cikin wannan procedure za a rake da shi, shi an mi wanda yake zai bi ka'ida, inda CEDEAO ma da kanta cikin tahiyan nan ta bi ka'idodi da ya kamata mu ya gwada mun da muna cikin CEDEAO. Amma ka'idodin da ya doka, mu doka dai misali rihon iyaka.
Iyaka.
Babu cikin takardun CEDEAO, babu wurin da aka ce ana yin rihe iyaka ga wani kasa da bai da teku, babu shi. Babu takardar da ya faɗi. Amma sun yi shi saboda nasaru suka ce su yi shi. Sun gani sun azuko in sun yi shi za mu mutu. Banda shi suka ce suna kawo mun hari. Cikin takardun na CEDEAO babu wurin da aka nuna da wani kasa tsakanin 'yan kasa suna da matsala ake kawo musu hari, babu shi. Amma sun yi shi ba su diba wannan dokokin ba. Amma da muka ce muka hita, sai suka ce a akwai dokokin da za a bi. Mu da ku da kuna doka matakan nan, ba ku diba dokokin nan, babu ta yadda kuka kin dokokin nan, amma kun ce kun yi shi saboda nasara sun ce ku yi shi a sunan dole. Kun yi shi. Yanzu da muka ce mu hita, sun azuko in mu hita wani abu zai same mu. Sai suka gani a lokacin da muka hita ma ne Allah yana nan kama muna. 'Yan kasan mu sun zama uwa dai uba guda. Sun zama ko ina in ka gani an kira sunan Niger, za a kira sunan Mali, ana kira sunan Burkina. Shi wannan bai Faransa bai nan ji daɗi. Kuma na biyu, wannan magana ba ma wani ne yana faɗi ba. In ka diba shugabannin nan da suka shiga gaba, sun gani lalle AES maganar da soja mun su doka, lalle maganar ta gaskiya ne na incin kai, na neman incin kai, kuma suka same shi. Kenan ƙasashe da dama ma ba su cikin wannan taron ba, saboda sun sani, sun gani, sun hango da abun da muka faɗi gaskiya ne. Yanzu nasaru abun da suke so a wurin su da kayan su yi magana, mu mun yi réunion, 'yan AES suka yi mai réunion, suka ba shugaban na AES wannan, na wannan abun Assimi Goïta général kin su, ya ba communicateur kin AES, shine ministre affaires étrangères kin su na Mali, kuma shine na AES, yake mishi zo magana. Mu kasan mu na AES mun buri ko huwa mu na kowa 'yan Afirka, kowane Afirka na CEDEAO, in yana so ya zo wurin mu, in dai yana zo ya zamna ne akan zaman na mutunci, bisa kan doka da oda, mun ce ya zo ya zamna gidansu, ba mu tambaye shi visa, ba mu tambaye shi carte abun da sauran duka, ba mu tambaye shi.
bisa kan doka,
Kamar wurin mu Afirka, duk Afirka na CEDEAO gidan shi ne AES. Mu wurin mu gashi abu ne muka doka. Sun gani, nasaru sun gani in mun yi wannan ba zai gyara su ba, sai suka ce musu a'a, su yi menene ta yanda suka ba mu, sun ki a sun ba mu wannan wata 6 saboda mu tai mu yi nazari, ba nazari ba ne.
Ina so 'yan kasan AES da sojawanmu da talakawanmu, yanzu abu da muka yi baya, yanzu ma zai fara. Shi an me ya kamata mu kama juna, mu tabbata da watan 6n nan, niyansu suna so su gani cikin watan 6n nan ta ina ne za su kamo su kashe wani président cikin namu na uku nan. In sun kashe, sun gani wurin AES ya rushe, kenan muna yi mu koma cikin CEDEAO. Na biyu, suna hangen mu, suna lissahi su tabbata da lalle nan zuwa shekaru kadan za a yi zabe, a kawo wani farin fula, shi ma yake a shi ya koma CEDEAO. Ga lissahi da suke nan yi, ba wai nasari ne suna yi saboda mu koma CEDEAO. Sun tabbata da mu ba zai wuwa mu koma CEDEAO saboda mu yi ta cikin CEDEAO.
Na gode, mun sake dawowa. Bari in ja gare ka Ibe, bisa kan waton sanarwar ƙarshen taro na ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO na ranar Lahadi da taron da ya gudana a Abuja. Ka ji waton batutuwan da suka tsayar da kuma sararin da suka ba waɗannan ƙasashe na AES na za su iya dawowa cikin watanni 6 bayan a ce a hukumance akan dokokin na CEDEAO ranar 29 ga watan Janvier ne ficewar na waɗannan ƙasashen zai fara aiki. Ba sani ba kai wace fasara ka wa wannan matakin nasu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Zakari, har in ke fara wanga maudu'in ga namu, ina muku godiya a kowane lokaci da damar da kuke ba mu don mu kawo albarkacin bakinmu. Kuma Zakari, ina miƙa saƙon 'yan Nijar wanda ke cikin ƙasashen waje, suna gaida ku gaba ɗaya, kuma suna jin daɗin aikin da kuke nan gai. A kowane lokaci suna zamne suna jiran lokacin gai don su samu su kalle ku, su sauraren ku. Alhamdulillah. Wa'anda ke mazamnin 'yan Nijar wa'anda ke can, me ake cewa, Burkina Faso da can wajen Kayes da dai sauransu. Alhamdulillah. Wanga question ga naku Zakari, mu a kawunanmu ba mu a cikin kanmu ba mu ba CEDEAO. Tun a lokacin da Nijar ta samu incin kanta, shine ko wani lokaci, lokacin da wa'anga shugabannin ga namu masu albarka, masu son ƙasa, CNSP kenan, da shugabansu Général Abdourahamane Tiani, a ranar 26 watan juillet 2023, tun a lokacin nan da muka gani CEDEAO suka je suka taru, suka je suka zauna, suka ɗauki wasu matakai kamar ƙaƙan da abokinmu ya haɗi, matakan da ba a taɓa yin irinsu ba cikin wani ƙasa. Ba a taɓa ko a lissahi, ba za a taɓa kuma lissahi a aza ko ana yi ɗaukan irin wa'anga matakai ga ba ma Nigerian ba, ga 'yan adam, ga mutum wanda ce lumfashi. Sai gashi kwatsam a ƙasar Nijar aka ɗauka muna wanga matakai har zuwa ma wajen kira wuta da liƙe boda. Saboda mi? Saboda kawai, Zakari, su gani ɗan Nijar ya shiga cikin wani halin ƙaƙanikai, ya shiga cikin wani ƙunƙi ake cewa. Mun yi watanni da dama, ko in ce watanni da dama ko shekara ma muna cikin duhu. Amma lokacin nan ne 'yan Nijar, Zakari, muka samu ƙarfi, muka samu kuzari, muka gwada ma duniya gaba ɗaya, Zakari, da muna son ƙasanmu da 'yan Nijar ta samu incin kanta. Mun yi tsaye tsayin daka. A tun lokacin nan, Zakari, muka hidda CEDEAO cikin ayyukan da muke, muka hidda CEDEAO cikin tahiyar da aikin ƙasanmu. Saboda me? Saboda lokacin yana da kyau mutane su gane menene aikin CEDEAO, menene ya sa aka ƙirƙira ma ECOWAS ɗin nan. Saboda in akwai wani matsala cikin wani ƙasa, a kama ma juna, su kama ma, su kawo gudunmawarsu. A'a, maimakon su tsaya su yi aikinsu, ba shine aikin da suke nan gai ba. Aikin da suke nan gai shine su kama ma Faransawa, ko in ce ma shugaban ƙasan Faransa Emmanuel Macron, wanda ke cewa ku yi sannan ku yi, in ya ce su bari sannan su bari, ku yi hakan ga sannan su yi hakan ga. Mu kuma 'yan Nijar muka ce tun ranar 26 ba mu, Zakari, ba CEDEAO. Mun hita cikin CEDEAO. Wanga a shekaran jiya kun ga sun taru, tunda sun san cewa da sabon shekara, janvier kenan, 29 Selon eux, kamar su kenan, gaba ɗaya 'yan AES shine Mali, Niger, Burkina, 'yan AES za su gare su kenan, tunda mu a cikin kawunan mu.
A cikin dokoki na CEDEAO ɗin ne suke yake rubuce.
A cikin dokokin CEDEAO shine 29 wanga na janvier, gaba ɗaya kenan, kaman 'yan ƙasan AES za su yi ta gaba ɗaya cikin CEDEAO. Ko da ma mu a cikin kawunan mu ma duk 'yan ƙasan AES mu ba mu a ciki.
Kun jima da fita?
Mun jima da hita. Ba mu ma son zancen CEDEAO. Suka taru kuma suka zo suka zauna, suka lalle cewa da to yanzu za a ba 'yan ƙasan AES wata 6. Saboda me? Mu a cikin kawunan mu gaskiya ba mu ma cikin CEDEAO. Amma watan 6 nan da suka ba da, ba dan a je a kalli, su je su kalli juna ne ba, tunda sun san cewa shugabannin ga duka da président ukun ga duka, babu wanda bai ɗauki magana ba, aka tambaye shi ya ce da su da su kamar ƙofa ne. In ka liƙe ƙofa, ka wanda ya mutu yana tashi? Ba ya tashi. In an yanka wani abu yana bai ma yiwuwa kuma. Sun san da cewa haka nan. To yanzu mun san da mun diba da cewa sun yi komi, sun yi ta shiga da hita, sai kamar muna dawowa biskan shi labaru iri-iri don su samu su tarwaza mu, su samu su tada muna hankali. Mun gane, mu 'yan ƙasan AES gaba ɗaya, Niger, Mali, Burkina, mun gane, mun kiya, mun ƙi yarda, mun yi tsaye, mun yi tsayin daka, muka ce ƙasashen ga uku ne muke so, ci gaban ƙasar Niger muke so, ci gaban AES ne muke so gaba ɗaya.
Na gode. Mun sake
Shi yasa za mu dawowa biskan wannan.
Mun sake dawowa. Bari in dawo gare ki, madam. Kin ji ra'ayin waɗanda suka gabace ki a game da taron CEDEAO ko kuma ECOWAS da ya gudana ranar shekaran jiya. Taron nasu kuma kacokan ɗin shi ya mai da hankali ne akan mataki da ƙasashen uku na AES suka ɗauka na cewa sun fice daga ƙungiyar ta ECOWAS ko kuma CEDEAO, wanda zai fara aiki a ranar 29 ga watan gobe na janvier. A ɓangaren ku 'yan COSNA, waɗanda kuma kuna ɗaya daga cikin waɗanda suka yi tsaye wajen kawo goyon baya ga wato hukumar mulkin soja na Niger da kuma ita kanta wato haɗin gwiwa na AES, mene ne ra'ayinku akan shawarar da ECOWAS ko kuma CEDEAO ta kawo?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Wanga maudu'i da anka ɗauka yau, maudu'i ne da a cikin lokacin shi ne ake. Mu ɓangaren mu na 'yan horar hula, lissahi da mun ka yi bisa kan kira da CEDEAO ta yi ma ƙasashen AES da sun ka ƙumshi Niger, Mali da Burkina. A tun can akwai nazari da an ka yi wanda ake ce ma étude. Gumshiƙin ma na CEDEAO, nasaru sun ka kawo shi. Da nasaru sun ka kawo shi da manuharsu sun ka ƙirƙira ta. A lokacin nan akwai étude kin da sun ka yi ta ba da mutane horo don a san tahiyar CEDEAO mi ta ƙumsa. Ita tahiyar ma na CEDEAO ba an yi ta ba ne don mu ƙasashenmu na Afirka su ci gaba. Don mu 'yan ƙasashen Afirka shugabanninmu su zamanto musu wanda za su aika su cimma gurinsu.
Kenan suna amfani da shugabannin ƙasashen na CEDEAO ne don su cimma wata manufa ta su.
Manufarsu. Na'am. Wannan tuntuni mu mun gane shi. To a lokacin nan an yi ta gwagwarmaya, an yi ta kwatanta ma shugabanninmu, ku yi hattara da fararen mutanen ga. Sun san ƙasashenmu na Afirka mun kumsa da ressources minières, muna da su.
Ma'adanai,
ma'adanai na arziki sosai muna da su cikin ƙasashenmu. Kenan su ta wace hanya ya kamata su bi su cimma wannan ma'adanan? Sai an yi taka tsantsa, an gama baki, abuta da ƙasashenmu, sannan za su cimma gurin su.
sai sun kulla abuta da
To a wannan mun kai ta ce ma, a mu 'yan Afirka, don menene ba mu zamna da kanmu, mu yi nazari, mu ɗauko matakan da mu da kanmu za mu kare kanmu, za mu kare abubuwan da muke da shi cikin ƙasashenmu? In ya so, in ma mun zo bisa kan terrain na négociation, ba sai an ce mana ga abin da za mu yi ba. A'a, mu ma muna da incin mu ce namu ne, na ƙasanmu ne. Kenan kowa a zo a zamna a yi magana, a yi gagnant-gagnant.
Kowa ga nashi ga rabo, kowa ɗauki rabon shi.
To, wannan CEDEAO tun lokacin nan ya kamata a ce 'yan Afirka mun yi nazari, mun nemi mu ceto kanmu. To Allah bai sa an ka cimma wannan guri ba, sai yanzu daga baya Ran le 26 kin ga da 'yan Niger tare da 'yan Mali da 'yan Burkina, kowa cikin ƙasar shi, an ka gane da wagga tahiya ba ta hidda mu. Muka tashi muka kama ma sojojin da sun ka sai da rayukansu don yau mu cimma 'yancin ƙasashenmu. To yanzu wanga ƙa'idodin da sun ka sa da wanga 6 mois da sun ka ba da, sun ka ce a kamar lokaci ne in muka ta mun kai lissahi, in ba mu dawo ba, kenan su gare su mun hita CEDEAO. Ai tun ba yau ba mu anihin mu ba mu cikin CEDEAO. Mu mun hita cikin CEDEAO. Yanzu abu guda ne muke roko. Wanga lokacin da sun ka ba da, shugabanninmu su lura kamar lokaci ne na piège.
Wato tarko ne aka yi
muku. Tarko ne an kai muna. To tarkon nan ya kamata yanzu ƙasashen ga namu na uku su fara ba da labarai 'yan ƙasanmu, da wanda adda ilimi, da wanda ya tai boko, da wanda bai tai boko ba, a ba su ilimin da za su gane da wa'annan mutane suna tahe ne da lissahin da za su tarwatse mu. Wannan kuma labarin da za a ba da, sensibilisation da ake cewa, a ba da ta bisa kan duka langakin da muke, Harsunan mu na gida, don mutane su gane.
wato wayar da kai, harsuna na gida.
Don in kun lura, ranakun ga na baya an yi ta kawo labari, labari iri-iri. Irin wannan labari ana kawo su cikin kasashenmu, wanda suke da lissahi mai zurhi, su suna iya su yi bincike su san ko labarin ga
na gaskiya ne ko ba na gaskiya ne. Wannan zancen labarin za mu zo
bisa kan. Madalla. To kun ga su wayancan da ba su da cikakken lissahi, nan da nan abu an ka sako musu sai su yi aiki da shi. Shi ya kai sai ku ga cikin mutane akwai masu bi 'yan autorité kinmu, 'yan CNSP, akwai masu ce a anya wa'anga mutane ya kamata mu yarda da su. To kiran da za mu yi ga wanga tahiyar da ake ga wanga na harkar CEDEAO, muna so matakai da za a ɗauka nan 'yan Niger, hukumomi a yi aiki da ƙungiyoyin horar hula, a ba da labari, a kwatanta ma 'yan uwa duk inda mutum yake abin da CEDEAO ya kumsa na sai da mutane ko na sayan matasa da ake ta yi, a baka wani abu don ka tai ka yaki mutumin da kuke gari guda. Wannan duka a hudda muna cikin duhu, a sa mutane su gane da tahiyar da take. Sannan mu 'yan Niger mun ce sai CNSP, mun ce sai sojawa, su ma da kansu su bi abin da talakawa suke nema, a ba su labari bisa kan abin da suke jira. Don mutum abin da yake jira ke daban, abin da ake bashi ke daban, ya zan bamban. Amma in ana magana mutane suna jin ma juna, an samu a cimma buri guda.
Mun sake dawo, madam. Bari in dawo gare ka, Mohamed. Ka ji abin da dukkan malamai waɗanda suka gabace ka suka faɗi akan wannan zaman taro na CEDEAO ko kuma ECOWAS, da kuma inda aka kwana, da ƙofar da ta buɗe na watanni 6 ga su waɗannan ƙasashen guda uku na su yi nazari domin sake dawowa. Akan haka ma tuni nake ganin har an sa médiateur, su ne Togo da Senegal, waɗanda za su fara shiga tsakani akan wannan zancen. Ban sani ba, menene ra'ayinka akai?
Oui, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zakari, wanga maudu'i da ka kawo babban maudu'i ne, tunda yana da muhimmanci da yawa. Amma bari mu yi waiwaye adon tahiya. Ka san CEDEAO da muka zance kwanan bayan nan, su sun kai sanadiyar mutuwar mutanen da ba a san adadin su ba cikin ƙasar ga. Tunda CEDEAO lokacin da sun ka hana magani shigo Nijar, Allah ɗaya san ko mutum nawa sun ka mutu. Lokacin da CEDEAO sun ka tsaida abincin 'yan Nijar, Allah ɗaya san waɗanda yunwa ta kashe, da waɗanda sun ka wahala, da waɗanda an ka ɓata arzikinsu nan bisa gada ta Katombo. Duk wannan abu CEDEAO a sanadi. Kuma ai hutan nan lokacin da an kai wanga refondation, ai CEDEAO na ita ta tambaya da a kace ma 'yan Nijar huta. Da ana zaton waɗannan abubuwa duka in an yi su yana taimaka na 'yan ƙasa su bijire ma soja. Kuma ka san cewa da duka wai duka waɗanga banduka masu makaman ga, duka yawancin makamansu duka da hanya da hannun shugabannin CEDEAO nan, akwai da waɗanda ta hannunsu ne suka huce kiya ana ba 'yan ta'adda bindiga.
Wannan ba zargi ba ne?
No, ba harkar zargi ne ba. Ai duka kowa ya san abin da ake yi. Tunda ai wanga harka ta terrorism kowa ya san wanda a baya gare shi. Kuma kowa ya san CEDEAO ai da su da turawan nan suka aiki ko. Kuma yau terrorism ba wani harka ɓoye-ɓoye ne ba. Kowa ya san da turawan nan su ne a terrorism. Kowa ya san da su ne ka haddasa shi.
don su zo su saci arzikin ƙasashenmu. Kenan zancen wanga a dawo ana zancen a koma nan CEDEAO, a koma nan CEDEAO. Ni wannan réunion ma wanda sun kai shekaran jiya, shi ma ka nuna mini da CEDEAO nan kamar babu masu kaihin ilimi. Tunda ni na so da zaman nan da an kai a ce to Niger, Burkina, Mali kun hita shekara guda. Yanzu mun yi lisahi bara ga bara da an ka ruhe muku iyaka. Commerçant ɗinku kaza da kaza, ga arzikin da mun kai lisahi da mu CEDEAO, mu mun kai sanadin arzikin ga ya ɓaci.
Kenan zaman na shekaran jiya kamar ta a ce na ba da haƙuri ne, ba wai na zancen
Ba zancen haƙuri ne. Kamar ni na so da dama su to da agenda wadda ɓannar da sun kai ma 'yan kasuwa, ba gwamnati ba ta ba. 'Yan kasuwa, 'yan ƙasar da aka ce a kama CEDEAO, ɓannar da an kai musu, an ka halaka arzikinsu Cotonou, an ka halaka arzikinsu ta ko'ina, ka gane ko? Wannan abu shine so da a zo a ce to ku kun hita, yanzu mu ɓannar da mun kai, ga arzikin da mun kai. Tun dibo lokacin da an kai juyin mulkin nan, an ka zo an ka ruhe iyakokin nan. 'Yan Niger da yawa akwai commerçant waɗanda CEDEAO ita ta yi sanadin karya su. Kuma waɗanda har bisa yanzu ba su tashi. Tunda akwai mutane da yawa wanda sun ɗauki kuɗi bank sun tafi sun sayo kaya, kayan sun zo nan sun ka ɓaci bakin hanya. Don kaga abubuwan nan kamar ba ma abubuwa ne wanda ya kamata yau a zo a yi zancen an ƙara wata guda ko wani abu. Mu nan ga CEDEAO mun ma mance da zancen CEDEAO. Kenan yau CEDEAO abin da duk suka yi can tsakanin can su ta yi. Tunda mu nan ba mu da kama ra'ayi namu na kanmu. Mu nan ga ra'ayinmu, shugabannin AES ne sun ce ga wanda sun ka ɗauka, kuma mu mun yarda tahiyarsu, bancin ra'ayinsu mu ba mu da wani ra'ayi. Kenan wannan duka harka da sun kai ta yi na 'yan CEDEAO nan, mu da Allah mu ƙoƙarin ma yanzu, ka gane, mu wai yanzu addu'ar da suke, ka gane, AES ɗin ma su bar kira cikin bakunansu. Tunda mun raba kaya da su, su tai su yi harkar su ta CEDEAO, da Allah su bar ma kawo mana zancen AES kenan. Ka gane? Tunda yau, dibo, CEDEAO ga nan ga Niger babu irin barazanar da ba su yi ba su kwaso yaƙi dan a zaka nan Niger a kashe na kashe, a bar waɗanda za a bari dan a zo a biya mu wani buƙata hawa iko. To kai waɗanda sun kai barazanar su kashe ka, kai cikin AES ɗin kai ka ga alamu akwai mutum guda wanda zai goya ma CEDEAO baya, wanda ya barazana ya kashe ka? Wane irin goyon, wane irin shiri ne za a yi? Tun da ranmu ne sun ka diba mutanen nan. Kuma ran lokacin da sun ce su ɗauko yaƙin nan su zaka wa, wallahi 'yan ƙasa duka su sani da kamar ba harka ta an kai ta wasa ba. Wallahi yaƙi na na gaske sun ka ɗauko. Allah ne ya taimaka da 'yan ƙasa Niger, kuma Allah ya ƙara sa musu albarka. Su da sun kai tsaye tsayin daka, sun ka hana wannan yaƙi a yi shi. Tun da ai yaƙin da an ka to duka babu irin shirin da ba a yi ba. Kuma ai CEDEAO ga da sun kai réunion a zo a shirya. Ai lokacin da aka zance refondation ɗin nan, ai da haɗin kan CEDEAO an ka zo duka an ka kewaye ƙasa ga kaf da base française na a shirya in an samu dama a shigo a tarwatsa ƙasar ga. Duka ai da haɗin kansu na an kai. To yanzu waɗanda, to su yanzu da sun ka ɗauko yaƙin nan, inda sun zo sun wace Niger, sun wace Burkina, sun wace Mali, to wa za su sa cikin CEDEAO? Kai ƙasar da kace za ka yaƙi ka wace ta, kuma ka ce su dawo su shige ka, shige mi za a yi? Yanzu a ɗauka inda kamar lokacin nan ma a ce an shahe Niger, to wa za su sa cikin CEDEAO? 'Yan ƙasan da kun ka ce kashe su za ku yi, yanzu da su ne kuka za ku su za su dawo cikin CEDEAO. Biɗan mi na Niger. Ai Niger da Burkina, ni ban ga ma abin da ma kai, ni zancen CEDEAO ga ma nake son bari. Tun da Niger da Burkina da Mali, ni dai tun da nike duniya tun ina yaro har ni girma, ni dai ban ga alherin da an ka ce CEDEAO ta yi ma Niger shi ba, ni har yau ban ga. Kuma babu wanda isa shi gwada min da alheri guda wanda CEDEAO za ta yi Niger. Me yau zakkuwa AES shekara guda ne sun kai, kowa ya ga sauyi. Kuma in Allah ya so da nan zuwa bar Allah ɗaya sa alherin da. Tunda mu mun san tunda an ka fara tahiya, mun san da refondation ta gaskiya ce, kuma mun san da abu ne ake yi wanda za a amso arzikin ɗan Niger a ba ɗan Niger.
Na gode, Nasar.
Wanda za a ɗauko abin Niger a maida ma ɗan Niger. Tunda duka ai duka ƙulla-ƙullar ga duk da kaga Turawa suna yi, ai da haɗin kan président ɗin nan na CEDEAO ne ake yi a zo a gurɓace ƙasarka, a kwashe arzikinka a tai da shi. A ɗan maka in an ga dama, in ba a ga dama kuma a tai da shi. Kuma
Na gode, Muhammad. Mun dawo. Na'am.
CEDEAO ga yanzu da wadda suka yi wa. Ka san komai an manuwata? Kamar yanzu son na aka yi wa, kamar ka iske ɓarawo na gidanka, na sha ba da misali. Ka iske ɓarawo ka ce mishi, "Wane, ka yi ta sata, yanzu dai na kama ko, to hita ka bani gida na bari." Wai yanzu CEDEAO kokowar da suka yi wa, a zo a ɗarma Niger da Burkina ne wa.
Dan a bar Faransa ta zaka ta yi ta kwasa arzikin suna ta yawa. Kai, wani irin ma lissahi ne wanga ɗan shugabannin ƙasashe za su tasu? Wanga abubuwa ne aka yi wanda ma kamar wanda bai da ma hankali bai kamata shi lissahi. Yanzu kokowar da aka yi wa arzikin ga da CNSP da Mali da Burkina sun ka amso ma 'yan ƙasar su. Wai yanzu kokowar da aka yi a mai da arzikin nan ga tahiyar Faransa ta aka yi wa.
Duka Faransa ce ake gwagwarmaya, ba wai.
Faransa ta aka yi ma kokowa fa. Ba zancen CEDEAO ne wallahi. Kokowar da aka yi maza, a yi maza maza, tun yanzu an fara wani coupure, an fara samun matsaloli Faransa, ka gane ko? A yi maza maza arzikin ga na 'yan Nijar a kwashe shi a kai Faransa. Arziki na 'yan Mali da 'yan Burkina duk a tai da shi. Kokowar nan ta
A tada Faransa. Na gode, na gode Mohamed. Na gode, mun sake dawowa. Bari mu dawo bisa kan ita kuma sanarwar da ɓangare ɗaya su AES suka yi, inda abu mafi kila mahimmanci a cikin sanarwar tasu ne na cewa duk da cewa sun raba gari da ECOWAS ko kuma CEDEAO ɗin, sun ce ƙasashensu na AES dukkan waɗansu 'yan ƙasa na wancan na CEDEAO suna iya su yi zirganiya, su kai kawo, su yi sana'o'insu da ciki, babu zancen visa a cikin wato tsarinsu. Ban sani ba ya ka karɓi wannan matakin da suka
ɗauka. Zakari, kan fara bari in baka lissahi menene ana ni ga ƙasashen ukun nan da suka yi takin CEDEAO. Fadin CEDEAO da kanta yana yin 5 millions 200 mille kilomètres carrés.
Faɗin ƙasashen guda uku.
CEDEAO duka na CEDEAO. Namu ƙasashen ukun nan, da ni da mu da Mali da Burkina, muna 2 millions 800 mille kilomètres carrés. Kamar miliyon 2 cikin miliyon 5 da jika 200 nan. Muna da miliyon 2 da jika 700 kilomètres carrés namu. Nasu da yayi saura yayi 2,4 millions de kilomètres carrés. Nasu, su ƙasashen nan 13 nan.
Na CEDEAO wanda suka saura
cikin CEDEAO wanda suna nan. Nasu kenan, namu ma superficie kinmu yayi nasu duka girma.
Ƙasa uku, ƙasa uku
kaɗai. Ƙasashen nan uku nan ya kai 2,8 millions de kilomètres carrés. Su nasu CEDEAO duka, les 16, les 15 pays, ça fait 5,8 millions de kilomètres carrés. In haida namu 2,8 millions kin, ya zama 2,4 millions de kilomètres carrés. Shine ya yi musu saura duka ƙasashen da suka yi saura. A zo terme de population. Suna da, CEDEAO tana da 364 millions de population. Kamar miliyon 364 ne duka.
Miliyon 300,
na Nigeria 240 millions. Banda namu ya yi musu saura 124 millions, su ƙasashen 12 nan, banda na Nigeria da yana 240 millions. Mu namu, in an diba, in an raba musu ma ƙasashen 12 banda Nigeria, sun zama kamar miliyon 11 ne kowane ƙasa. Fadi su an diba, kenan mu ƙasashen mu na ukun nan, a faɗi mun yi su albarka. Population mun yi su albarka. Kuma arziki, in an diba ƙasashen da wannan transitaire ne kamar ni ya sani, kamar profiter da suna yi da ƙasashen mu, parce que mu importation da muna yi 80% duka da ƙasashen CEDEAO suna kawo. Mu ba mu importer, ba mu exporter, muna importer ne ga ƙasashen.
Kenan muna shigowa da kaya ne, ba mu hidda.
Kowane shekara muna hasara na 500 millions par an namu na importation da muna yi da CEDEAO. Da suna shigo da kaya, ba su biya TVA, ba su biya BIC, ba su biya sauran duka droit de douane ba su biya, sai TVI, TVA da BIC. Droit de douane ba ko guda ne ba su biya. Wannan hasara yan yi lissahi, kowane shekara muna hasara 500 millions, 500 milliards kowane shekara a kayan CEDEAO suna shiga da shi. Hasara muke nan gayi. Kun ban da shi, in an diba namu ƙasashen ukun nan, gwargwado guda ne. Kenan kowane shekara muna hasara 1500 milliards mu ukun nan ƙasashen nan ga CEDEAO. Kenan wannan ƙasashen in sun shigo da kaya wurin ba su biya komi, haraji ba su biya. Ƙasashen nan profit da suna yi da mu kowane shekara, douanier sun sani, yana wuce ma 500 millions da muna yi hasara na kuɗin da ya kamata a karɓa mu kuɗin da suna
ƙasashen mu.
Ƙasashen mu da kayan da suna shigo cikin ƙasashen, amma wannan mun yi hasarar su. Da kai magana wannan, in ka diba ƙasashen nan duka da suka ce CEDEAO, banda mu ƙasashen ukun nan, duka ƙasashen nan suna da teku. Kuma ba su amfani da juna, da mu suke amfani. Duka transaction kinsu 80% duka da mu suke yin su, mu abun ga na AES ke. In ka diba kuma recette douanière kinsu 80%, in an diba ƙananan nan, kashi 60, kanana 60 bisa 100 su ne suna amfani da mu. In ka diba wannan ko, kenan mu diba da hasarar da muke yi da CEDEAO tun shekaru baya, ba mu muke profiter da CEDEAO, su ne su profiter da mu. Na biyu, in ka diba, kaman ka zaka maganan da na gaya maka dazun nan, da maganan da président kin AES ya faɗi. Yake duka 'yan kasan CEDEAO, ba ma 'yan kasan CEDEAO ba, mu namu mun zama cibiya na Afirka da ta samu kanta. Kenan wurinmu kowane ne ya zo, gida ne ya zo.
Saboda lokacin da kokowar mu ta tashi, ba 'yan CEDEAO su kama mun kadai ba, duk 'yan Afirka na waje sun kama muna, ko yanzu suna nan kama. Kenan mu muka ce to mun yi nazari mai kyau da su ba su yi shi, saboda mu a kanmu muke nazari, da kanmu muke da nazari. Su nasu nazarin ana aika musu bisa takarda, ba guda ba ne. Mun ce duk wanda yana cikin kasan CEDEAO, chauffeur ne, 'yan kasa ne, 'yan kasuwa ne, in yana zuwa AES gidan shi yake zuwa. Kenan mu mun san da akwai wannan tsakanin tun da, tun lokacin kakanninmu, tun ba a kirkiro wannan CEDEAO ba. Kenan mu Afirka wurin mu mun sa wannan tarbiyya yana gare mu, kun ba za mu yada saboda wannan nasara ba. Amma su a wurin su abun da nasara suke su cikin kanun su, suke sun hana ma mutanen 'yan AES su ta can su yi visa dai. Wannan in an yi shi su zai kima ma ba mu ba, su zai musu kiwo.
Su za su yi asara.
Mu maganar muka yi a cikin abun gane son mu ba da son rai muka yi shi, saboda abu tarbiyya na da mu iske tun lokacin kakanninmu. Amma su tarbiyyar nan nasu an bari, saboda in ka diba ƙasashe daga farko zuwa biyar wanda ana bi bashi duka babu AES ciki. Ka diba wanda ana bi su bashi cikin abun ga na abun ga duka, ko na UEMOA, ba ma UEMOA ba, wanda ana bi su bashi cikin Afirka mai mahimmanci, wanda ana bi su bashi da kyau da yawa ma, babu kasa na cinq premiers kin, babu kasa guda na AES ciki. Wanda suna cikin CEDEAO su ne suna ciki.
Su ne ke da wannan bashi.
Les cinq premiers su ake bin bashi da dama, mu ba mu ciki. Kenan ina so ku gane da wannan maganganu da kai. Na farko dai ba zancen CEDEAO ba ne. Ina so 'yan kasa duk su gane, ina so 'yan espace AES duk su gane, ba zancen CEDEAO ba ne. Ka sani in ka diba, kan mu yi dogon magana bisa kan abubuwan da ba haka nan ba. Su France na farko, zinariyar mu ta zama namu, uranium kinmu ta zama namu, pétrole kinmu ta zama namu, ba zai gyara su ba. Zinariyar Mali ta zama nashi, coton kin kada na Mali ya zama nasu, kenan bai gyara su. Uranium na abun nan sun, kuma muna yi bakin ƙoƙari mu hidda abun da ake kima industrialisation. Wannan bai gyara saboda nasaru sun kashe mu industrie duka dan mu doka kaya wurin su. Kenan in wannan in mun yi shi sai ku gani, ka diba ƙasashen da suka ke ba zuwa abun nan, ba AES kin ba mu kadai ba, sai ka gani ƙasashe, saboda nan zuwa kadan kana guri Afrique Centrale an yi dévaluation. Me yasa? Saboda ana bi France bashi da dama. Kenan ita tana so mu zamna kin AES. In ka diba kin CEDEAO kin da yana so mu zamna, ba wai zancen abun nan, ƙasashe ne shidda na UEMOA da sauran aka maida cikin CEDEAO, mu shidda ne francophone. Ka gane? France tana so ga bayan CEDEAO ta halbi bayan, ta zamna bayan CEDEAO, ta kama mu abu ne ga dama. Amma mu ta yanda shugaban mu suka fai wannan 'yan chauffeur kin masu kawo kaya lokacin convoi su tabbatar da gida su ke zuwa. Mu ba mu da matsala.
Babu zancen visa, babu wani takarda, babu
visa, kuma su zo alheri, Allah kawo su lafiya.
Na gode. Ibe, me za ka ƙara bisa kan abin da ya shahi maganar hidda visa da kuma yin zirga-zirga cikin ƙasashe na AES ga 'yan ƙasashe na Afirka, musamman dai na CEDEAO da su waɗannan shugabannin suka ɗauka?
Alhamdulillah, mu wannan hita da labarin hitan da suka yi a wanga shekaran jiya ne, le 14, 14 ga wannan wata, wanda gaskiya mun ji daɗin shi, mun amince da shi, kuma mun musu godiya, tunda lalle gashi nan muna ga gani mutane ne wa'anda su sun zo ne, 'yan AES sun zo ne don su kama ma, don saboda ci gaban AES. Gashi abin da aka ɗauka, duka décision da aka ɗauka biyar ce, biyar ne. Cikin biyar ɗin nan, na fari, in ka dibi, ka ɗauki matakai da suka ɗauka guda, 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 su biyar ne. Na farin shine suka ce babu visa a cikin abin gan CEDEAO. Maimakon kun ga kanda 'yan CEDEAO suka zo, 'yan ƙasashen CEDEAO, shugabannin CEDEAO suka zo, suka yi ta muna, suka yi ta sa muna kungi, suka yi ta muna komi da komi saboda su shaƙe mu. Amma duk da haka nan, su wa'anga da suka hito 'yan AES, tunda shugabannu ne masu albarka, shugabannu ne wa'anda suke son ƙasashen AES su ci gaba. Lalle sun gane da cewa Afirka duka guda ne. Suka ce to su ba su sa visa ga tsakanin 'yan Afirka. In ka hita 'yan Afirka, duk inda ka tashi ka zo, ka san da gidanku ne ka zo. Wannan shine na ɗaya, zancen visa. Na biyu, suka ce les ressortissants na CEDEAO, ECOWAS ɗin nan, duka wanda ke cikin ƙasashe guda na CEDEAO, ƙasashen da a cikin shugabannin wanda a can cikin taron 'yan CEDEAO, in kana cikin ƙasashen su guda, kana iya zuwa Niger, aka ce si c'est de passage ka zo, kamar a turance kenan, ko wucewa za ka yi, ko ka zo ka zamna séjour, ko séjour ne ka yi ɗan kwana 2, kana ma iya zama a Niger. In ka tashi ka zo gidanku ne ka zo. Alhamdulillah, ka gani mutane waɗanda ba su son tashin hankali, su gaskiya ne suke so, su gaskiya suke nan ga bi, saboda talakawa ne suka zo saboda ƙwato incin talakawa na ƙasashen AES. Na ukun kuma suka ce to amma muna da dama, kamar su 'yan AES suna da daman wanda suke iya hana ma 'yan CEDEAO, 'yan ƙasashen, me ake cewa, na CEDEAO, suna da dama, ils ont le devoir, le pouvoir de le faire, suna da dama su hana musu ga wanda in zai zo amma ba da niyyar ƙwarai ba zai shiga cikin ƙasa. Wannan kuma gaskiya ne. Lalle mun ce ku zo, amma wanda an ka dibi cewa da lalle zuwan da za ka yi ba zuwan alheri ne ba, ba dan ka zo ka kama ƙasashen AES alheri ne ba, kana da wani manufa, suka ce a'a, wannan suna da incin su dakatar da zuwanka. Yanzu na huɗu kuma sun yi zancen mota, motoci biyu da farin har ake zuwa ga 'yan kasuwa. Motocin particulier, kana da motarka, wanga yana da motar shi, motar da ba ɗan kasuwa ba, kana iya ka tashi daga can cikin CEDEAO, cikin ƙasashen guda na CEDEAO, ka shiga ƙasashen AES. Amma in ma Niger ne, in ma Mali ne, in ma Burkina ne, AES ne, gidanku ne ka zo. Ka zo da niyyar ka, ka zo ka huce, ka zo ka yi zaman ka, babu laifi. Kuma na biyar cikin magana biyar da an kai, na biyar shine 'yan kasuwa. Kaman motocin 'yan kasuwa, kana iya ka ɗauki motocin da 'yan kasuwa na CEDEAO ka cika kaya, kana iya zuwa abin ga, me ake cewa, cikin ƙasan AES, cikin ƙasashen guda. Alhamdulillah, wanga matakai da suka ɗauka, mu 'yan CJDN da 'yan AES gaba ɗaya, mun yi alhamdulillahi da wanga matakai da suka ɗauka, tunda matakai ne, kun gani, lalle matakai ne na ƙwarai. Matakai ne su da suka hito ba su gwadi ja in ja ba. Su sun ci, sun ma mance da wani harka ECOWAS ko CEDEAO, a'a, su ci gaban ƙasashen AES suke nan gai. Matakai da suke nan ga ɗauka, yaya ne za su yi, wani ayyuka ne za su yi saboda 'yan ƙasan AES su ji daɗi, saboda 'yan ƙasan AES su bunƙasa, 'yan ƙasan AES su samu su amfana da arzikin da ke cikin kowane ƙasa. In Niger ne, arzikin da ke cikin Niger, 'yan Niger da muke mu amfana da shi. Muna nan muna ganin shi. In Mali ne, ina zuwa zakari arzikin su su amfana. In Waga ne, su ma arzikin su amfana. Kenan alhamdulillahi. Kuma wasu ayyuka kuma wasu matakai mun gane da cewa suna nan suna zuwa baya saboda ci gaban ƙasan AES gaba ɗaya.
Na gode, na gode. Madam, bari in dawo kanki bisa kan wannan matakin da su suke ɗauka, wanda in an ka diba matakan da suke ɗauka, kamar ana ɗauka su ne a cikin yanayi na ruwan sanyi da kuma tsaya a yi nazari, ta yadda dukkan matakan da za a ɗauka ba matakai ne da za su amfani 'yan ƙasashen AES kaɗai ba, a matakai ne suke ɗauka waɗanda za su amfani dukkanin 'yan ƙasashe na Afirka gabaki ɗaya. Shin haka ana cewa tunanin su waɗannan shugabannin shine a ƙara haɗa kawuna na 'yan ƙasashen Afirka, ba kawai a ce duk abin da zai yi ba ya kasance na moriya ne na 'yan ƙasashe na AES kaɗai?
Lalle gaskiya tunanin nan da sun kai kowa ya yaba da shi. Don tunanin nan, in an yi nazari an diba, an ba da dama ma ƙasashen Afirka wanda ma ba su cikin AES da suke cikin CEDEAO su ɗauki nazari, su ɗauki lokaci su yi nazari, su ma yalla ƙila suna iya su zo cikin AES. Hanyoyin nan da anka buɗa yana ba 'yanci ga ƙasan AES, kuma yana kwatanta ma sauran mutane da huskar duniya da ƙasashen Afirka ba mu ba nasaru dama ba su zo su yi diviser mu.
Su raba kawunan mu.
Ba mu ba su wannan daman. Lalle an yi gwagwarmaya ne har ya kai waɗansu ƙasashe sun ka hito sun ka ƙaho nasu ƙungiya AES. To sauran da sun ka zamna cikin CEDEAO kenan, za a ba su lokaci. Su ma nan zuwa lokaci kaɗan suna nan suna lissahi, kuma ƙasashen nan nasu ai suna tare da 'yan uwansu, suna tare da 'yan ƙasa. 'Yan ƙasa suna da 'yanci, su ma suna da voix, suna nan suna kwatanta musu. Ƙungiyoyin ga da sun ka kawa, ƙasashen ga da sun ka kawa AES kin ga, dan fa Afirka ta ci gaba ne, ba dan son kansu ba. Amma kuma mutanen ga namu da kuke cikin CEDEAO, ya kamata nazarin ku ya sa a gaugauce Kuma ku zo ku iske su.
Kenan akwai yiwuwar guguwar sauyin da ya kaɗa a cikin waɗannan ƙasashen guda uku ya kaɗa cikin waɗansu ƙasashe na Afirka a nan gaba?
Mu wannan ne gurinmu, kuma mun san in Allah ya so ya yarda, nan zuwa gaba yawancin ƙasashen nan za su zo AES. Tunda su ma gaskiya muna, mu 'yan horar hula ne. Ko da muna hulɗa nan cikin ƙasarmu, muna nan muna hulɗa da sauran ƙasashe, su ma horar hulansu. Su ma suna nan suna nazari ya ne magabatansu za su gano gudun da ake ciki na ceto Afirka ne fa. Ba na ceto Niger kaɗai ba, ba na ceto Mali ba ne, ba na ceton Burkina kaɗai ba, na ceto Afirka ne ga hannun Turawan nan. Kuma ceto wannan da za a yi, dole shugabannin namu sai an zamna ne an musu magana, su ma talakawan nan da suke tare da su, da in an to siyasa suke ta suna jeho musu ƙuri'a a zaɓe su, ya kamata su zamna su ji abin da suke kukan talaka. Wallahi in an dai talaka ya muku Allah ya isa, gaskiya sai ya kama dan. To shine mu muke so yanzu mutane, wanga matakan da an ka ɗauka, mu ba 'yan CEDEAO lokaci, su ma su yi nasu nazari. Insha Allah su zo su yi rejoindre 'yan ƙasashen AES.
Kenan ku gurin ku CEDEAO ta wace?
Ayo, mu dama mu kullum fatan mu kenan. Tunda abin da bai kawo maka alheri, dan me zaka fata ya zamna? Dan mu Allah ya ba mu sa'a tun da wuri, wa'anga ƙasashe uku Allah ya sa su hito. To sauran wa'ancan su ma in ba mu riƙaye su da addu'a ne ba, wataƙila à travers eux ne za a samu wani da zai zo ya tarwatse mu. To kun ba mu fatan wannan.
Insha Allah.
Ba mu fatan wannan.
To madalla. Mun gode, Madam Nasir. Me za ka ƙara bisa kan wannan matakan da suka ɗauka na sauƙaƙa zirga-zirga a cikin ƙasashen na AES, duka waɗansu 'yan ƙasashe na Afirka ko na ECOWAS suna iya zirga-zirga ba tare da sun fuskanci tsangwama ba?
To in ka ɗauka, Malam Zakari, zancen zirga-zirga nan da ka kawo, kamar wannan ne ma ke nuna da kamar AES ke, kamar mu mun hi ba tarbiyyar da mun ka samu ga tsohinmu na da, mun hi ba su girma bisa ga waɗanda masu lissafin Turawa. Tunda in ka ɗauka tun farko-farko da an fara refondation kin ga, ai in kana tuna cikin discours na farko wanda président ya yi, duka ya kawo jarumai waɗanda sun kai yaƙin pénétration, zakko Bature ƙasar ga tamu ko. To ai Turawan nan kakin su zaka, wagga zancen iyaka da ka ja na zancen Mali da Burkina da Niger, ai babu.
A shata iyaka tsakanin ƙasa da ƙasa.
Babu iyaka. Turawan nan suna sun ka zaka sun ka wace mu. Kuma da sun ka wace mu sun ka sa iyaka tsakanin ƙasashen mu. Lokaci zuwa lokaci ai shugabannin ƙasar Niger da Burkina da Mali suna sun kai shawara sun ka dasa CEDEAO. CEDEAO radda an ka kafa ta, an kafa ta dan zirga-zirga ta tahiya da dawowa
da sauƙaƙawa al'umma.
A sauƙaƙa. Yanzu kaga da sun ga babu mutanen nan sai sun ka samu wasu mutane waɗanda a gaba, waɗanda su sun yarda da Turawa, yadda nika gaya muku kullum da yadda da Abubakar Siddiq ya yi ma manzon Allah, yana iya ba da rayuwar shi dan manzon Allah. Su waɗanda suna iya ba da rayuwarsu dan Baturawan nan. To shi sa ka ga yau duk abin da aka nan gayi, ana ƙoƙari ana amfani da CEDEAO, an maida ta aikin aiki na Bature dan a bi wasu buƙatu. Kun buƙatun da za a bi ba na alheri ne gare mu ba, su da kansu da aka sa ana aikin nan da su ba, cikin su babu guda wanda abin nan ka aihin ma alheri. Tun in ka ɗauka ai duk waɗanda ka dawo harkar CEDEAO a yau, ai duka cikin ƙasashen su, ba ma Niger da su zancen su aza banduka su kewaye ta da terrorist, ka gane ko? Ai su har cikin ƙasashen su da kansu ba su tsira ba. Tun da har da su da kansu ba, Turawan da ma suka yi ma aiki, ai ba su bar su ba. Tun da in ka ɗauka daga nan ga sai da wagga ma Nigeria ta shiga cikin karambani koko da bayan, tun da ka ita dai ta koma bayan Faransa, kamar dai Faransa ta yi Nigeria. To ko su da sun ka shiga, ai ba su tsira ba. Tun da ai sai ma Faransa ba ta bar su ba ko? Ai kaga Talon nan ga hatsarin da ya yi ta samu yanzu, shi ma har da shi an gina mai terrorist ko? Ai shi Ouattara kaga abin da ya faru, shi ma harka duk ta terrorist. Ai waɗannan duka Turawan da suka yi ma aiki su ne ka haddasa abubuwan nan cikin ƙasashen su. Kenan har da kansu, su da kansu wannan abu da suka nan gayi bai aihe musu alheri. Me mu tun da yau Allah ya kawo mana shugabanni waɗanda sun ka san darajar ɗan ƙasa da incin ɗan ƙasa a tsaya a biɗo shi, sun ka san da ya kamata ɗan ƙasar Niger arzikin shi ya ishe shi a samo mishi ruwa na kyau masu sha, a samo musu makarantun ne na ƙwarai, a samo musu likitoci masu kama sunayen likitoci. Ka gane ko? Da sun ka ƙaya sun ka ce arzikin Niger shi za a amsa, ba a ƙara barin wani mutumin banza Mutunan Turai zaka kwashi arzikin mu ya tafi da shi. Ka gane? Kenan yau abin da akwai wannan na harkar da sun ka ce wasu 'yan ƙasashe su zo su zama, abu ne wanda yana da alheri. Tun na ga mu tun da babu iyaka. Mais yau abin da a bisa gare mu 'yan Niger, wallahi wanga harkar zancen 6 mois ko mu hita batun shi. Wanda a bisa gare mu, mu tsaya mu uwa guda, uba guda, mu kama junanmu. Tun da abin nan kokowan nan har ba ta ƙare ba. Tun da waɗanda ka sa su, ai abin da ya tora su harin sun ka ɗauko kamar harkar su ka yaƙi Niger. Ai yanzu hutar da kanan tana cin su. Ai lokacin da sun ka ɗauko yaƙi nan ba ta fara cin su ba. To yanzu da hutar nan ka cin su ne kamata ma Nigerian duk inda shike, ɗan AES duk inda yake, mu tsaya mu yi uwa guda, uba guda. Mu tsaya mu kama mu ƙasashen mu, so ƙasashen mu. Tunda mu gane da ƙasashen ba mu da wata ƙasa sai ƙasashen mu. Kuma mu gane da mutuncin mu. Ɗiyaucin mu shine a ƙasashen gana. Kuma yau alhamdulillahi, yau mutum babu abin da alheri da daɗi ga rayuwarka. Ka jiya da an ce ƙasarka an tsaye da adalci, ana aiki da adalci. Kuma ka jiya da ƙasarka an hidda ta da cikin ƙangin bauta ta Bature, har ma Bature wanga na Faransa. Kenan wannan alherai ne waɗanda ba su da dama. 'Yan ƙasa mu tsaya wannan harka ta CEDEAO don a zaka a yi ta wani harkar dai ba bisa gare ta. Kawai mu tsaya mu mai da kanmu bisa ga ƙasanmu. Mu tsaya mu mai da kanmu bisa ga AES.
Na gode.
Mu san da tahiyar mu ita ta gaskiya.
Na gode. Za mu je ga maudu'inmu na ƙarshe. Na ga sun fara muna alamun cewa lokacin mu ya fara, ya haka ne. Zancen ba da labari akan lokaci da kuma ƙin ba da dama ga masu amfani da réseaux sociaux, waɗanda kowa ya sani lokacin aka yi juyin mulki akwai magoya bayan tsohon gwamnatin da aka hamɓarar, waɗanda kamar su ne suka kasance waɗanda ke adawa da gwamnatin da ke ci a yau. Ana ganin irin rubuce-rubucen da ake yi idan wani abu ya faru a Niger, kafin gwamnati ta hito ta ba da nata labarin, tuni nasu ya fara hitowa. Wanda kuma labarin na farko da ya fara hitowa shine ke fara yin tasiri a cikin kawunan al'umma, ko da an hito an ba da labari na gaskiya. Wani shawara za ku ba hukumomin da ke ci a yanzu akan abin da shafi kiyaye waɗannan abubuwan da kuma ɗaukar ba da labari akan lokaci da muhimmanci?
Zakari dai, wannan ina ce laihin gwamnati ne.
Na'am.
Saboda abun ya zo a fade ta, gaskiya bai da daɗi, amma muna faɗi, laihin gwamnati ne. Tun farko da aka yi wannan abun, mun ce gwamnati ku yi hattara. Akwai wasu mutane da kuna aiki da su, ba son ku suke ba.
Wanda suke tare da
Ko da suke tare da ku ba son ku suke ba. Kamin a fara da wannan, akwai wasu dokoki da ana doka, gwamnati tana doka, kayan ai confirmer sai ka gani an hidda cikin réseaux sociaux.
Haka ne.
Saboda wanda suna da karhi da kin tayya su ne suna nan yi shi. Nake maka ba zai yiwa ka kashe uban mutum ka ce ya kama ka ku aiki, bai yiwa. Ko kai wane ne. Sojawa sun ke suna yi mutane su yi zama guda, uwa guda, uba guda. Ana yi shi, amma cikin lokacin da ana nan ga abun da shari'a mai kyau. Wanda ya ci kuɗin gwamnati ya kamata an tona mishi asirin gaban kowa, saboda na kowa ya doka. Ba zai wa a lallashe shi ba kuma a ce ya zamna ya aiki da kyau, bai yi, saboda abun da ya saba da shi. Na biyu, wanda aka hidda wannan, laihin gwamnati kuma biyu biyu na wani cikin shi ma akwai shi. Saboda wa'annan da suna, wasu suna Côte d'Ivoire, wasu suna Sénégal, wasu suna ƙasashe da dama. Akwai 'yan Niger can mana wajen. Akwai ambassadeur can wajen mana. Ambassadeur ki yake ya kai kara wanda aka hamshe mishi nationalité, bai da izini ya yi magana sunan ƙasar Niger. Mi aiki ne ambassadeur kin? Ambassadeur kin ma da suna zamne, tsohin ambassadeur ne yawancin su. Kenan ba zai wa su kama mu gwamnati aiki, gwamnati ta buɗe idonta. Wannan in kana so ka gyara kasa, akwai wasu abubuwa da ya kamata ba a yi son rai. In ka bari ambassadeur da aka sa ba kai ka sa shi, ka zo ka yi aiki da shi, abun da ba ka so shi zai maka. Dan kasan da yana can wajen, yana aiki, shi ambassadeur suna aiki tare. Kenan tun da ba, ko ya ba da labari ba a ce mishi komi, amma in an canja ambassadeur kin, dole ne wanda zai zo a ce mishi ga abun da za ka yi. In an yi magana a sunan Niger cikin wani kasa, kai da kana can, magana naka ne, kai za ka cira. Dole ne za a hana wannan abu. Na biyu, 'yan kasa su tabbata da wani abu. Akwai wasu mutane da aka hidda musu nationalité kin na Niger. Kenan su ba zai wa su fata alheri ga kasan mu ba. Kenan 'yan kasa su san da source kin labari. Bai yiwuwa mu watsa labari cikin réseaux sociaux. Ba mu da source cikakke. Shi ami, in ba abun ga information officielle ba ne ya zo. Shi ya kawo ma shekaran jiya ka gani BBC, da maganan wani ne BBC ya doka ya faɗi. Abun da ba gaskiya ba ne. Ga communiqué na gwamnati, ga communiqué da suka faɗi, kayan ma gwamnati ta hito an yi.
Amma muna so gwamnati ya waye mutane kanu, su tabbatar da akwai labarin da bai kamata cikin réseaux sociaux, cikin WhatsApp ko groupe kin mu sa shi ba, in ba dai na source gaskiya ba ne. Wannan ya kamata ba zancen gwamnati ba ne, mu masu wanda suna bisa réseaux sociaux, da WhatsApp ne, Facebook ne, TikTok ne, ko ina kace, in ka samu labarin da bai cikakke, in bai da tabbatattun labarin ba, ba kamata ka wasa shi. Shi ma shine gudunmuwanka na talakawa da kana kama kasanka. Saboda wannan mutane labarin suna so su kawo na ba na alheri ba ne. Kenan ba za mu doka labarunsu ba ko source kinsu ba, mu ke mu wasa cikin réseaux sociaux. Wannan mu da 'yan ta'adda duk guda ne. Amma ya kamata 'yan kasa su tabbatar da akwai wasu labaru, wa'ansu mutane da aka yi fichier, wannan liste kuma ya kamata a hidda shi, kowa ya san da su. Wannan ba zai ciwa su kawo mun labari mai alheri ba. Duk abun da aka yi za su ke a gaskiya ne su wasa suke, saboda sun san da ba su da nationalité. Ke ya kamata gwamnati ya gaya ma ambassadeur na kowane kasa, in mutum yana Côte d'Ivoire ne, maganar da ya faɗi, in dai shi ya faɗi, a ke ambassadeur kin ya kai karan shi can wurin kotu can. In yana France ne, a ke ambassadeur kin ya kai karan shi wurin da yake, saboda ya ba da hujja ina aka yi, Saboda bai yiwa a ke a bari wani suna kuma ambassadeur yana zamani can, ya ke a bai yiwa.
ina samu labari.
Ambassadeur shine représentant na kasa can wajen. Ya kamata shi ma ya kama gudunmuwan mushi. Ba an sa shi ambassadeur ne saboda ka kai iyalinka ko ka yi profiter, a ka kama ma kasa ko kowane muna ciki na kowa ne. Kenan ba a son, ba a yi son rai kin tahiyan nan.
Na gode. Ibrahim, bisa kan wannan zancen na information.
Alhamdulillah, Zakari, yau ƙasar Nijar muka ce cikin kashi 100, 80 da 19 har da virgule wasu abubuwa muka ce mu musulmai ne. Ƙasar Nijar da aka san Nijar ma ƙasa ce ƙasar musulunci. Kenan mu yi anniya, 'yan ƙasar Nijar, mu yi anniya, mu so juna, mu kama juna. Wanga labarin jita-jitan da mu ɗauki abin da baka san source ɗin shi ba, baka san ainihin shi ba, mu ɗauka muna yaɗawa, wannan bai da kyau. Ƙarya ce, kuma malamai kullum suna gaya muna ƙarya ba ta da kyau. Bayan wannan kuma mu san da cewa kullum ina haɗin shi a nan ga, a kowane in na samu dama ina haɗin shi. 'Yan ƙasa mu yi anniya, 'yan ƙasar Nijar da gaba ɗaya 'yan ƙasan AES mu yi anniya. Wa'anga da muke nan muka kore su, muka yaƙe su, suka yi ta cikin ƙasanmu, ba su yi nisa ba, Zakari. Suna nan gehe, suna regonmu ne a kowane lokaci. Sun yi kowane abu, sun gaza, yanzu sun dawo cikin wannan labaruka. Wani yana nan zamna ne, bai da aikin komai, Zakari, sai dai ya zamna bisa kwamfutar shi, ya ƙirƙira labarin shi nashi wanda yake so, ya tura ma wani. Kai kuma ɗan Nijar, wani da ka ga labari ka tura ma ko ina. Ba a son haka nan. Labari da ka ɗauka, labarin da ba gaskiya ba, ka yaɗa, ka tura, in ba gaskiya ne ba, sai ka ga dama hakan ne suke so. Suna son su tarwace mu, suna son su yi déstabiliser mu, suna son su tada ma 'yan Nijar hankali, suna son mu tashi mu yi tsaye don mu tashi mu kaman mu yi contre wa'anga sojawa. Ba ma yin shi, ba za mu taɓa yin shi ba, tunda muka ce incin kanmu ne muke so. Kenan Zakari, zancen labarin ga zance ne na ƙwarai, zance ne wanda ya kamata a ce 'yan Nijar gaba ɗaya duka inda muke mu yi anniya da shi, mu riƙe shi da kyau, mu yaɗa. Ku tsaya tukuna. Mun ce yau acte patriotique muke nan gai. Wanga abu, zancen labarin ga yana cikin patriotism, yana cikin son ƙasa, yana cikin neman incin ƙasa. In ka ga wani abu da bai kamata ba, irin kaman sojawan ga namu waɗanda ke tahiya daji suna neman kare mu, su da kansu suna neman kare mu, in wani abu ya same su, kuna ɗauka, muna ɗauka, muna yaɗa, wannan baya da kyau ko kaɗan. Wannan yana décourager su. Wannan su ne 'yan hwara, 'yan ennemis mu wanda ba son ƙasa, su hakan ne suke so. Bayan haka nan kuma, wa'anga, ba shekaran jiya, wanga labarin da hamma shugaba CNSP suke hita, hamma labarin ingantaccen ke hita, a ce haka an kai mutane, haka an kai, a'a, 'yan RFI ne ko ina ne, déjà abin gan ya hito, sun hito sun haɗi ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, wannan bai kamata ba. Dan dai su samu su tarwatsa mu. Daga dama guda ya kamata mu kama juna.
Bari ma wanga adalci, tunda kaga suna cewa lokaci ya ƙara minti 2 2 da Allah, wannan ba su, su ma su ƙara abin da za su.
To,
za ku ci bisa kan abin da shahi ba da labari waɗanda ba su da tushe.
Ba da labari wanda ba su da tushe cikin aikinmu na horon 'yan hula, ina tamani Sensibilisation da anka fara bisa kan les fausses informations da aka ce ma fake news, ƙungiyar mu ta fara yin ta. Dan da mun ka zamna muna da groupe kin WhatsApp da yawa da kwasana ce communauté ita ce ke gérer su. Cikin shi ne mun ka zamna watanni 3 da sun ka wuce, sai mun kai lissahi. Duka labari in an ka jeho su cikin groupe kin nan, mutane ba su yi nazari.
Sai kai ta aikawa,
kawai sai ka ga sai ai ta aikawa, ai ta aikawa, kuma sai ana ba da wani labari da bai kamata ba. To sai muka ce anya wanga aikin gaba in mun tashi tsaye gare shi, abin da zai wakana abun shi na da yawa. Sannan muka fara wannan sensibilisation. In gaya maka, da mun kai sensibilisation kin nan, mutanen da sun ka zo sai sun ka muna recommandation, sun ka ce wallahi wanga abun ga da kun ka buɗe muna kai, in son samu ne a yada muna shi cikin halsoshin mu. Dan mu ba mu san manufan wa'ansu labarin in an ka jeho mutane ba. Kan ka ɗauki lokaci kai nazari, ashe har ka ba da labari da bai kamata ba, kai ko kai ta jejjewa shi. Ashe su wa'annan labari da ake kawowa dan goyon bayan da muka ba ma'aikatanmu mu ja da baya ne, ko mu fara mu ma muna douter bisa kan sincérité kinsu. C'est pour un peu distraire en fait la population. Muka ce to wanga abun kenan ba mu kaɗai ba, ya kamata sauran ƙungiyoyi su ma su kama wannan abun ga mu yi lutter contre ça. En dehors da wannan, ina so mahukuntanmu namu na CNSP, yanda wanga intervenant kin ya kawo bisa kan tahiya mutum da kan nemi ka kore shi kuma ka zamna ka ce za ka yi aiki da shi, ba za a samu dacewa ba. Kenan cikin Nigerian yau mun kai mu miliyan 24 da shida da wani abu. Wayannan mutane an zamna an yi aiki da su shekaru da shekaru. Yanzu ku kun ce kun zo gyara, ya kamata ku binciko. Akwai mazaje har yau, akwai mataye har yau wanda suke da ilimi da suke iya yin ma fiye da waɗanda an ka yi. Kenan a binciko su, a yi aiki da su don cin ƙasa.
Na gode, Madam Nasir. Me za ka ƙara saka wannan zancen na abin cikin minti 2, saboda lokacin namu ya kai, na ma shiga lokacin su. A gurguje.
A gurguje, abin da zan ƙara da bisa ga kuma wannan labaru da aka yi ta yi bisa a ce wane ya yi kaza, wane ya yi kaza.
Watsa labarai ma na ƙarya waɗanda ba su da tushe.
Bayan ga in ka ɗauka masu wa'annan wani sabon salo sun ka ɗauko. Me a sabon salon? Sai ka ji an ce wani kaza, an yi kaza, an ba da marché kaza, an ba da marché kaza. Kuma adadin su da ka zancen nan su babu cikin ƙasar ga. Kuma su da ka zancen nan ɓannar da sun kai, Allah ɗaya san abin da sun ka bari. Seulement lokacin da su suke nan, ɓannar da suka yi ca suka ita ka yi continuer. Tun duka masu ba da labarun nan duka a yau sun yi shekara guda rabin su Nijar, ba su labarin Nijar. Kenan duk abin da za su yi zancen ƙarya ne za su yi. Kenan shi sa mu son mutane da su gane da kama in ma ka ga wani zance wanda bai kama kanka, dan ma ka raba ma wani shi. Tunda in ka yi kamar ka yi wani aiki ne. Kenan abin da a bisa gare mu, wannan harkoki na zancen ƙarya da suka nan ga yi, surtout waɗanda ka yin shi ma da dama, waɗannan ne waɗanda an kamshe musu takardar zama ɗan ƙasa. Ai shi ne a matsala. To kai ba ɗan ƙasa ba, kuma ka zaburo kana ganin abubuwan da baka labarin ma ƙasa. Tunda yau duka in ka ɗauka sun yi shekara guda da su da ƙasa. Duk an yi rashin gaskiya, an yi gudu. Ka gane? Kenan mutane su bar kama musu, su bar sauraron su. Wannan labaru ma in sun kawo su ma ka raba kanka da su ma, da su ɗan mai gadda ma kasa da su canye maka shi.
Na gode.
A ƙarshe zancen da za mu da ni dai, 'yan Nijar mu tsaya mu yi uwa guda uba guda, mu so ƙasar ga, mu kama mu ƙasar ga. Parce que wallahi nasarar mu tana cikin in mun yi uwa guda uba guda.
Insha Allah. Mun gode masu kallon mu da sauraro. Nan muka zo ƙarshen shirin namu na muhawarar ranar yau, kuma kun ji bisa kan batutuwan da muka tattauna tare da malaman da muka gayyato a cikin wannan shirin. Wannan shirin dai za a maimaita shi gobe da misalin ƙarfe 3:30 na rana, sannan kuma ranar Asabar da misalin ƙarfe 9 na safe. Za ku tarar da wannan shirin akan shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook da kuma YouTube. A madadin malaman da ke cikin wannan zauren da kuma ni da na jagoranci shirin da kuma abokan aikin da suka dafa a na ɓangaren, sai kuma makon gobe da Allah kai mu, insha Allah za mu sake dawo da wani sabon shirin. Kafin nan mu kasance lafiya. Assalamu alaikum.